Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar Kyau, kashi na 21 na marubuciya ne na Kedi. Idan muka koma Kano kuwa, da gudun tsiya ta taho saboda tsananin saurin da take yi, bibbi take taka matattakalar da sauri ta ƙarasa tsakiyar falon tana sauke haki. Ke Jidda, lafiyarki kuwa? Anti da Humaira suka haɗa baki wajen tambayar ta, ganin yadda ta sauko kamar wani abu ya biyo ta. Tana sauke haki ta musu nuni da haɗaɗɗiyar gown ɗin da take hannunta. Cike da farin ciki take faɗin, "Anti, na kammala, a yau na kammala haɗa gown ɗin nan." Da sauri Humaira ta karɓi rigar tana faɗin, "Gaskiya Jidda, barkanki dai, wannan aiki haka." Shimfiɗa rigar ta yi a tsakiyar falon tana bin haɗaɗɗiyar rigar da kallo, ta haɗu sosai ba ƙarya. Ɗinki ne irin na 'ya'yan sarakuna, yaran sarakuna ma ba ƙanana ba. Da wani kalar tsadaddan yadi aka tsara ɗinkin rigar. Yadi mai masifar kyau da tsada, sky blue kala mai haske. Rigar ba ta da hannu daga sama wajen ƙirji, an matse rigar daga ƙasa kuma ta buɗe amma ba sosai ba. Yanayin tsari dai irin na ɗinkin yaran sarakai. Wasu kyawawan stones ne farare da kuma sky blue kala da aka jere su jikin yadin da aka ƙawata saman rigar da su suka yi kamar sarƙa. Daga tsakiyar rigar kuma ta wajen ƙirji wasu haɗaɗɗun fulawoyi ne sirara sosai aka taho da su har zuwa ƙasa, yayin da wasu guda bibbiyu kuma aka ja su ta baya kowane ɓangare biyu. Sai kuma wani haɗaɗɗen yadi fari ta bayan rigar. Doguwa ce rigar sosai, sai ta ja ƙasa, duk da cewa ita ma Jiddan ba baya ba, akwai ta da tsayi ba ƙarya. Sai kuma wani haɗaɗɗe kuma kyakkyawan yadi fari da aka ƙawata shi da stone sky blue, sannan aka ɗinke shi aka zagaye, ma'ana dai zai yi kamar shi ne hannun rigar, amma shi daban yake ba haɗe da rigar ba. Kallon Jidda Humaira ta yi bayan ta kammala karewa gown ɗin kallo, ta ce ta yi sosai. Tana murmushi ta miƙa Jidda hannunta tana mai faɗin, "A gaskiya na yaba da wannan haɗaɗɗiyar rigar, ta yi 100%. Jidda tawa, sannu da ƙoƙari fa. Sannan ma za ta yi ma wacce ta ɗinka kyau 100 bisa 1000." Dariya Jidda ta yi tana faɗin, "Wayyo Humaira, ba ki ji yadda nake ji ba, jina nake kamar na yi tsuntsuwa na je na janyo ranar gasar nan ya dawo yau kuma yanzu, sannan kuma a daidai wannan lokacin a wannan gaɓar." Humaira ta ce, "Ki sa ranki a inuwa kamar kin yi babban baƙo ya mutu da daddare. Sarautar kyau ta mace nan da jibi ne ai." Kallon Anti Jidda ta yi tana washe farare kuma ƙananan haƙoranta ta ce, "Anti, ya kika ga wannan rigar, ta yi kyau?" Anti da ke zaune saman tiresita ta ce, "Sosai, ai sai ma ranar gasa ɗiyata za ta fito a cikakkiyar sarauniya ta fasa taro da kyawunta mai ban mamaki." Fashewa Jidda ta yi da dariya tana faɗin, "Wayyo anti, kuna fasa min kai fa da wannan yabawar." Ta ce, "Ai gaskiya ake faɗa, ke ɗin kyakkyawa ce a cikin kyawawa, ina faɗa miki. Mutuniyar ke ɗin tauraruwa ce a cikin kyawawan taurarin da ke haska waje." Humaira ce take kwararo wannan zancen a yayin da take ninke haɗaɗɗiyar gown ɗin. Jidda ta ce, "Gaskiya na gode sosai. Please Humaira, kina hakaito yadda zan yi kyau kuwa a ranar gasar nan?" Ta faɗa tana yin zaman 'yan bori a tsakiyar falon. Ta yi tagumi hannu bibbiyu tana lumshe ido. Ga fuskar ta har yanzu a sake take, wanda hakan ya ba wa kyawawan dimples ɗinta duka biyun damar bayyana. Dama kuma can ko da ta yi murmushi ko ba ta yi ba, haka fuskar ta take ko da yaushe, dimples ɗinta a bayyane suke. Humaira ta ce, "Komai ya yi zamzam, sai dai abu ɗaya da kika manta da shi." Da sauri Jidda ta ce, "Menene shi abin?" Murmushi Humaira ta sannan ta ce, "Ban ga kin nuna mana wannan 'yar sandar da yaran sarakuna suke riƙewa ba, ban ganta ba." Jidda ta ba ta amsa da ina nan da ita, tana bedroom, ga ta ita ma launin ta sky blue ne da fari. Humaira ce ta ce, Na lura da gaske ke wannan shirin fa. Ta ce sosai ma, cewar Jidda tana washe baki kamar gonar auduga. Tashi Humaira ta koma saman two-seater tana faɗin ai kuwa da mun cinye komai. Jidda ta ce ni ma kuwa haka nake gani, za mu yi kyau sosai. A Abuja kuwa da sallamar ta ta shiga falon tana cilla jakar makarantar ta sama tana faɗuwa. Amsa mata sallamar Laila da ke zaune saman two-seater a gaban laptop ta yi. Ɗago kanta ta yi daga kan laptop ɗin tana saukewa a kan Dija da ke ta faman washe mata baki. A barkanki da 'yan makaranta, to ya makarantar? Ina fatan dai an yi karatu sosai, cewar Laila cike da fara'a kamar ba ita ba. Zama Dija ta yi a tsakiyar falon tana amsawa da yawa Anti Laila, hala ke kaɗai ce a gidan. Laila ta ce me kika gani? Ta tambaya tana kallon Dija ɗin. Don kuwa ba ƙaramin kyau yarinyar ta mata ba cikin kayan makarantar. Na ga kamar ban ga kowa ba ne sai ki, ta ba ta amsa. Laila ta ce Anti Zainab da Halisa suna makaranta, sai zuwa anjima za su dawo. Su kuma Anti Naina da Anti Naila suna sama. Momi kuma ta tafi asibiti, kin san bata cika zaman gida ba. To Balarabiyar Indiya fa tana ina? Dija ta tambaye ta. Murmushi Laila ta yi sannan ta ba ta amsa. Balarabiyar Indiya tana garden tana hutawa, yanzu sai ki tashi ki shiga ki wanka ki canja kaya, sai ki fito ki ci abincin rana yana jiran ki shalilan Balarabiyar Indiya. To shi kenan, ta amsa sannan ta miƙe ta shiga ɗakinta. Tana shiga ta aje jakarta saman gado sannan ta cire uniform ɗin jikinta ta ɗaura towel ta shiga bathroom. Wanka ta da brush sannan ta fito, ko lotion ba ta tsaya shafawa ba, ta buɗe wardrobe ta ciro kayan da za ta saka. Cikin ƙanƙanin lokaci ta shirya cikin English wears, riga da doguwa wacce bata wuce gwiwarta ba, purple kala, sai wando pencil fari, ribbon ta sa ta kamo doguwar sumarta kanta na ainihin Fulani baƙi siɗik ta ɗaure cikin tsari mai kyau sannan ta sa pickup fara. Jakar makarantarta ta buɗe ta ciro wasu littattafai guda uku, ɗaya exercise ne na subject ɗin basic science, biyu kuma notebook ne. Falo ta fito ta samu Laila ba ta nan, da alama bedroom ɗinta ta shiga wataƙila. Dining room ta je ta zauna a kujerar dining ɗin. Ta ci abinci ta ƙoshi sannan ta miƙe hannunta riƙe da littafin ta fita waje. Garden ta nufa a hankali ta tura ƙofar garden ɗin ta shiga akan wasu haɗaɗɗun kujeru na hutawa. Ta hango Laila da Afifa zaune. Afifa tana karanta wani littafi na Turanci. Sunan littafin shine Yadda za ka faɗa a soyayya, yayin da Laila take sarrafa kwamfutar da ke saman cinyarta. A kan kujerar da ke lilawa ta zauna tana faɗin, Anti Laila, ashe nan kika taho. Laila ta ba ta amsa da ai nan na gudu ni ma. Kallon littafin hannun Dija. Kallon littafin hannun Dija ta yi sannan kuma ta yi murmushi, tambayar ta ta yi, waɗannan fa? Dariya Dija ta yi sannan ta ce kai Anti Laila, karatu fa zan yi da rubutu, kuma akwai wani assignment da aka bamu yau a makaranta, za ki koya min. Laila tana murmushi ta ce a lallai 'yan makaranta daga zuwa har an fara baku assignment? To wane subject ne? Ta ce Hausa language ne fa, kuma za su yi wahala sosai. Cewar Dija tana yamutsa fuska. Cikin sauri Laila take faɗin to tun da Hausa ne ki bari an jima kya bawa Anti Naina tunda ita Hausa ta karanta. Dija ta ce ke ba za ki iya ba ne? Laila ta ce raba ni da wahala, Hausa ai akwai wuya, ta fi Turanci wahala sosai. Dariya Dija ta yi ta ce haka 'yan ajinmu suke ta faɗa lokacin da malamar ta ba da assignment ɗin, gata akwai ta da sauƙin kai da fara'a. Laila ta ce gaskiya haka suka faɗa, Hausa akwai wuya wanda ga wanda bai iya ba, ni kenan. Sai dai kuwa idan mutum bai mayar da hankali ba, Afifa ta ba ta amsa tana mayar da kallonta kan Dija.
Laila ta ce, "Ni dai ban iya ba, shine kuma kike yi yanzu?" Ta sake tambayar ta. Dija ta yi mata tambayar tana ƙure ta da idanu. Murmushi Laila ta yi sannan ta ba ta amsa. Ai faɗan Hausa a baki daban, haka zalika rubutawa daban, sannan kuma koyon harshen Hausa shi ma daban. Dija ta ce, "Oho, shi yasa ake cewa Hausan baka, Hausan adabi, to me da me dai ga su nan dai kala-kala. Kin ji ki ba za ki iya lissafowa ba kenan?" Afifa ta tambaya. Laila ta ƙarfe da faɗin, "Ai ta ma yi ƙoƙari tun da har tana ganewa." Da sauri Dija ta ce, "Au, ke ba kya ganewa? A lokacin da kike a secondary school kenan?" Dariya ta yi ta ce, "Jibe ki kawai, akwai ki da surutu ba." Dija ta ce, "Haka ake faɗa, to idan mutum bai yi surutu ba ɗinke bakin shi zai yi da zare da allura?" Laila ta ce, "Ba wai haka ba, kawai wani lokacin ki dinga yi ma bakinki linzami." Halisa kuwa a gajiye ta fito daga practical lab ɗin. Chest ɗin ta rungume da ma'ajin bayanai, tsayawa ta yi ta tafiyar da take yi jin ana kwala mata kira. Bata juya ba sai ma duba agogonta da ke ɗaure a tsintsiyar hannunta ta yi ta ga ƙarfe 4 saura na yamma. Sannan ta ɗago tana kallon Jeni da ta ƙaraso gurin tana sauke haki alamar ta sha gudu ba laifi. "Menene? Sauri nake, faɗa min abin da za ki faɗa, zan yi gaba." Da tsananin mamaki Jeni take kallon Halisa, sai kuma ta yi murmushi ta ce, "Haba Lisat, ai ba ni na karzo man ba, dama akwai abin da nake son na tambaye ki idan babu damuwa." Ta ce, "Okay, ina sauraron ki," Halisa ta faɗa tana gyara tsayuwa cike da gajiya. Ta ce, "Wai menene ya faru ne a tsakaninki da su Zuri? Na ga kamar ba ku ga maciji, yanzu kuma na ga kin daina zuwa night club, shine nake so na ji ko lafiya." Jenny ta dire maganar tana kallon Halisa. Murmushin takaici Halisa ta yi sannan ta ba ta amsa. "A su ba su faɗa miki abin da ya faru ba ne, ko kuwa za ki ce ba ki san komai ba?" Da sauri Jenny ta ce, "Ba wani abu da na sani." Ta ce, "Okay, yanzu dai kina so ki ce min ba ki san sun yi kidnapping ɗina ba kenan, kuma sun yi attempting yi min fyaɗe." Kwalalo madaidaitan idanunta Jenny ta yi waje baki da hanci take sake faɗin, "What? Me yake nufi? Kina so ki ce min da sun yi abin da na ji suna shiryawa kenan?" Ta faɗa cike da mamaki. Ƙwarai kuwa sun yi yunƙurin yi amma ba su samu nasara ba. Jenny da ta ji tsayuwar da take bai ishe ta ba ta zauna da bas zaman 'yan bori a ƙasa, ta kuma miƙewa sannan ta koma ta kuma zama, babu abin da bakinta yake furtawa sai kiran Jesus. Su Zuri sun bani mamaki ba kaɗan ba, Halisa tana murmushin abin da Jenny ta yi ta ce, "Ashe dai kin san wani abu." Kallonta Jenny ta yi, har yanzu bakinta bai bar faɗin Jesus ba, ta ce, "Na san dai wani abu daga ciki, amma za mu iya zama saboda maganar ba za ta yi wa tsaye ba." "Okay, ga guri can," Halisa ta ba ta amsa tana gaba, ita ma Jenny ta bi bayanta kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki. A wasu kujerun hutawa farare ƙasan bishiya suka zazzauna suna fuskantar juna, sun yi shiru na ɗan lokaci kafin Jenny ta katse shirin da faɗin. "Wata ranar Asabar misalin ƙarfe 3 na rana muna zaune a hostel." Da yake a hostel suke zaune Jenny, Zuri, Fina a tare. Ta ce, "Lokacin idan ban manta ba ina saman gado ina karanta wani novel na Turanci. Yayin da Zuri take kwance a saman doguwar sofa mai ɗaukar mutane biyu tana chatting a wayarta. Ita kuma Fina tana goge wasu kayanta da iron. A lokacin muna yi muna ɗan taɓa hira sama-sama har ɗan hayaniya ya so ya kaure tsakanin Zuri da Fina a kanki saboda ba kya shan kayan ruwa ko wani abin da ya danganci maye. Daɗin daɗawa kuma ba kya kula kowane kalan namiji, balle kuma wani abu ya shiga tsakani." Zuri ta ce, "Ai saboda baki waye ba ne shi yasa." Ita kuma Fina ta ce, "Ba wani wayewa, ai wayewa ba shine shaye-shaye ba ko kuma bin maza da mata kamar bunsuru."
Jin hakan ya sa Zuri ta fusata ta miƙe tana nuna Fina da yatsa tana faɗin ai gwara ita, kowa ya san tana yin abinta a fili kuma bin matan ma a ɓoye take yi. Da faɗar haka ita ma Fina ta fusata ta miƙe tsaye ita ma tana faɗin ai gwara ita watan saboda iya mata take bi, wata kuwa har maza tana bi saboda rashin ciwon kai. Nan fa aka fara bankaɗe-bankaɗe, kowa yana faɗar sirrin kowa, idan wannan ta faɗa wannan ta faɗa. Ni dai ina daga gefe sai haƙuri nake ba su. Abin ma da ya fi ɗaure min kai sai jin da na yi Zuri na faɗin Fina tana bin jinsinta maza kamar yadda ita ma Zuri take, abin ya ɗaure min kai sosai. Ni a gani na ba haka abota da ƙawance ba. A zatona idan aka ce aboki ko ƙawa ana nufin wanda komai ya same ka tamkar shi ya sama. A zatona idan aboki yana cikin matsala ko wani abu, aboki shi zai jajirce da ƙarfin shi ko wani abin da ya mallaka har sai ya ceto wannan abokin. A tunanina idan aboki ya faɗi ƙasa da sauri shi ma ɗaya abokin nashi zai bi shi su faɗi tare. Ashe na yi kuskure, ba haka abin yake ba. Ashe abotar yanzu ana yin ta ne kawai amma ba a san menene ainihin kalmar abota take nufi ba. Haka suka yi ta har sai da suka gaji don kansu sannan suka saurara wa juna. Ni dai ina daga gefe na yi takumi hannu bibbiyu ina kallon abin mamaki. Tun lokacin da na janye Fina na samu rabon naushi a ciki daga Zuri na gefe. Can wajejen ƙarfe 4:30 wata Hanifa Falalu wacce ɗakinsu yake ƙasan namu ta shigo tana faɗa mana wai mun yi baƙo a waje. Kuma mu dukanmu yake kira. Da mamaki mu duka muke kallonta jin abin da take faɗa. Zuri ta ce mu kuma ko dai ba mu ba ne, amma da ya za a ce mu duka yake kira? Hanifa ta ce haka ya ce mata, Zuri da Jini da kuma Fina. Sannan kuma mutumin yana daga wajen gate yana jiran mu a gate nan ya ƙi bari ya shigo. Mai gadi ya ƙi barin shi ya shigo. Jin haka ya sa Fina da Zuri suka miƙe kowacce ta gyara gyalenta suka fita. Ni dai cewa ne ba inda zani tun da ban san ko wane ne mutumin ba. Bayan minti 10 sai gasu sun shigo suna hira da shewa kamar ba su suke rara-rara a lokacin da za su fita ba. Ni dai ban bata kansu ba sai ma saukowa daga kan gado da ne na shige bathroom domin na yi wanka. Bayan na yi ne zan fito daga bedroom ɗin kenan har na saka hannuna da ke ɗigar ruwa zan murɗe ƙofar bathroom ɗin na ji Zuri tana faɗin yanzu sai mu san lokacin da ya kamata mu ɗana mata tarko domin kuwa wannan aikin da aka ba mu mai tsoka ne sosai. Fina ta ƙarfe da faɗin ke dai bari kawai, a wannan lokacin wa zai baka miliyan 2 akan wannan ƙaramin aiki, kai kuma ka tsaya wasa? Ai da gudu zan amsa, ko kisan kai ne ma sai na yi, ai sai na yi, ba dai akwai masu motsi ba. Suka kuma kwashewa da dariya. Ni dai tsananin mamaki ma ya hana ni ko da motsi sai da na ji suna ci gaba da tattaunawar sannan na samu na kwashi ƙafafuna waɗanda suka yi sanyi na jin abin da suke faɗa. Haka na fito daga bathroom ɗin a raina ina sake-saken abubuwa da yawa sosai. Ganin na fito daga bathroom ɗin ne ya sa Fina ta shiru da faɗin abin da ta niyya, ni kuma ko kallon su ban yi ba har na ɗaga ƙafafuna na nufi closet domin shiryawa. Na ji ina gwara kawai na tare su a fili ba ɓoye-ɓoye domin na ji abin da suke shiryawa. Budurwar da ko sanin ta ban yi ba, domin a lokacin ba su ambaci sunanta ba, idan ma na rabu da su tsoro ma ne kenan. Bayan kuma na ji suna shiryawa wata gadar zare, ban ga amfanin zama tare da su babu amana ba, in dai ban fito na musu magana akan hanyar da suke so su jefa kansu ba. Cike da ƙwarin gwiwa na juya ina kallon su dukkaninsu da idanuna da suka rine da ɓacin rai wanda ban taɓa shiga tsawon rayuwata ba domin na ji abin da ya fi ƙarfin tunanina da lissafina. Cikin faɗa da harguwa nake faɗin ku dai kun ji kunya wallahi, kuna mata ba ku san ciwon ɗiya mace ba sai.
A kan wata banzar miliyan 2 za ku jefa kanku cikin masifa. Shin ko kun san abin da shi mutumin zai yi da ita budurwar da ya ba ku umarnin samo ta? Ko kuwa ya faɗa muku ne? Kuka sani ko kashe ta zai yi, ko kuma ya yi mata fyaɗe, ko kuma wani abu, ko aikin asiri? To ko duka dai ba ku sani ba. Kawai dai akan wata banzar miliyan 2 ku zo kuna nanata kuna wani cika baki. Menene ku da ba ruwanku a ciki? Tur da zama da ƙawaye irin ku, tur da halin ku, kaico. Tunda na fara magana na fahimci jikin Fina ya ɗan yi sanyi, ko kuwa yanayin halittarta ne ya motsa na yawan sanyi, ni dai ban sani ba. Na rufe ido ina zazzaga ruwan masifa yayin da Zuri ta cika ta yi fam, ƙiris take jira ta fashe. Duk surutun da nake yana shiga ta kunnen dama ne yana fita ta hagu. Ai ko ban rufe baki ba ta tashi a fusace, dama Bahaushe ya ce da hauka ake naɗe tabarmar kunya. Ai kuwa nan ta yi kamar bakinta zai tsage, dama ga ta da saurin baki kamar mai faɗi. Ko ma mai faɗi take. To ke ina ruwanki ki ko kuma me zai yi da ita, ina ruwan me ya dame mu, mu dai mun ji dumus kuma za mu yi aiki. Ai na ga uban da ya isa ya hana mu babu shi a nan wajen. Ni ma cikin masifa na yayyako mata na ce, dubi ki shashasha da ke a gurin, ke a cikin shashashu ma sai dai a kira ki dankali saboda tsananin shashanci da akuyanci, ki rasa wacce za ki cuta sai 'yar uwarki mace, ai kuwa an yi asara. Cike da kumfar baki Zura ta ce, eh na ji, kuma me za ki ce ki ce, kin daɗe ba ki faɗa ba, kuma an jima da daddare sai na kai mishi Halisa ɗin, idan ma kashe ta zai yi ko ya mata fyaɗe ya yi kawai, dama ta ishe ni a rayuwa. Ta lokacin da ta kira suna Halisa jin da ganina na wani lokaci ya ɗauke sakamakon ban yi tunanin ke bace, ashe ɗan adam ba a bakin komai yake ba. Da ƙyar na samu na dawo nutsuwata na kalle ta a ƙasƙance na ce, ai kuwa sai dai aniyarki ta bi ki, domin Halisa ta fi ƙarfinki nesa ba kusa ba, domin kuwa ita ta daban ce, ita ba kalarki ba ce, ko zuwa night club da take yi jarabta ne, kuma ke ma kin sani Halisa ba ta yi kalar mata masu yawon tazubar ba. Shiru tai domin kuwa yanzu ba ta da amsar da za ta bani. Ganin haka na ja tsaki ina faɗin, idiot kawai, kina mace ba ki san ciwon kanki ba, wai kuma haka kike yarinya a gurin babban malami shahararre, an dai ji kunya 'yar malam ta ƙi halin malam. Duk suna ji na amma daga ita har Fina da ke kwance saman gado sun kasa tanka min. Na kuma ja tsaki sannan na nufi wardrobe na ciro kayan da zan saka. Har na kammala shiri suna ɗakin sun yi gum kamar ruwa ya shanye su. Ta yin wannan za mu dakata sai nan gaba insha Allah.